I'm okay. Ni da nake da face ko shugaban kasa ya zo a facing. It's good. I'm serving the Federal Republic of Nigeria with no any, no, with good intention, I have a very,
We are all serving.
Yes,
Ina shigo maka wuri guda ne. Sorry. Ana shigo maka ne?
Go inside. Go inside. Go inside. Go inside.
Za shiga da su ne?
Eh mana, carry. Wanda ke ɗauka ya ɗauka. Who can carry, please help us, help us. Help us, help us.
Help us.
Abin da zan ce tukubance abin da kama wurin gidan yarin yau, cewa mun zo mu ba su, mu zo mu zauna da su, mu ba su abinci da abin wanka da abin shaha na mai. Akalla abinci wajen mutum da 500 da wani abu na kawo wanda za su ci, za su raba, kuma da sabulu na wanka, kuma da sabulu na wanki, kuma da man shafa. Saboda haka na kawo su da cikin ƙauna don su ji daɗi. Amma duk da haka na halin da suke ciki ba abin jin daɗi ba ne ba. Amma dai ana ce to abin da Allah kadara. Na sa kuma da idan Allah na nan ba nan da yawa, yawancin za su samu abin da za su samu hanya fita, kuma za su samu ƙarƙashin kujera mai girma a shugaban kasanmu, wanda na san zai yi abin da kamata yi don a taimaka masu. Don lalle kullum da suka yi kuma da sun yi tuba daga wurin wannan laifi. Don na masu tambayoyi da yawa, akalla yawancin su da gaskiya sun yi tuba, kuma suna neman alfarma ga shugabanmu na abin da Excellency kuma da abin da President of Nigeria, a ba su dama inda sun yi tuba. Kuma muna fata cewa da gidan babanmu shugaban kasa zai bincika na maganar na kuma ba su dama.
A wasu daga cikin su sun yi roƙo akan ka miƙa saƙonsu ga gwamnan jihar Katsina, da cewa ya miƙa saƙonsu ga gwamnan a wani ƙoƙari za ka yi don ganin saƙonsu?
To gaskiya zan ƙoƙari da sunayen su man kama mai girma gwamna. In kwatanta masu ma waɗannan suka laifi ma wani ma kai shekara 40. Saboda haka na san cewa mutumin kirki, mutumin ƙwarai ne. Shi bai wasa da talaka. Kuma yana faɗi cewa mutum yana lokacin da ke kafe ma zai shigowa. Ya ce zuwan da ya yi da ya taimaka wa al'umma. To na sani da Allah zai yi abin da kamata yi don a ba su abin da.